Ya zauna yana zaune, ya ce musu ya ji ƙarar sama tana motsi, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Zar al-Ghifari. Shi zai faɗa ya gaya musu haka, ya ce musu nan wajen na ji sama tana motsi, kuma ga dalilin da yasa take motsin. Zai tsaya a wajen sallah ya ce kar ku riƙa riga na da ruku'un ku da sujudan ku, dan ina ganin ku ta baya da ta gaba, ko ku dan ina ganin ku ta baya kamar yadda nake ganin ku ta gaba. Waɗannan duk abubuwan na halittarsa ne. Haka akwai abubuwa na halinsa, idan ka kalla za ka ga an zo an yi ɗanyen aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya hana a ɗauki mataki akan wannan. Kamar mutumin da ya zo ya yi ciniki tare da manzon Allah, ya ce yaushe zan dawo ka bani, ya ce ɗebi lokacin. Ciniki ne za a yi da manzon Allah, za a ce masa kaza muka sayar maka wannan abun, ba da kuɗin da zan bayar, zan baka bashi, zan samu tsawon lokaci daga nan zuwa lokaci kaza, sannan zan zo in biya ka bashin. Kuma ya zo kafin lokacin, kuma da ya zo kawai yana zuwa sai ya cikumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya Anas da take cewa da ya saki manzon Allah sai da muka ga shatar bargon manzon Allah, mayafinsa a saman wuyarsa, saboda yadda jikin manzon Allah yake. Amma mutumin yadda ya cikumo shi ya riƙe shi haka, sai ga shi wuyansa har sai da ya shata da wannan saboda gurin mayafin. Sai da Umar ya miƙe ya zara takobi ya ce masa kai maƙiyin Allah, manzon Allah za ka yi ma wannan abu? Manzon Allah ya ce masa a Umar zauna tukuna. Ya ce masa ai da ni da wannan mutumin mun fi buƙatar wani mataki ba wannan matakin da za ka ɗauka ba. Ya ce to wani mataki ya Rasulullah? Ya ce shi ka umarce shi cewa ya riƙa bin bashinsa a hankali, ni kuma ka umarce ni da na rage taurin bashi. Haka ya kamata ka yi. Haka ya ce halla amartani bi husnil ada'i wa amartahu bi husnit taqadi. Yace me yasa ba za ka umarce ni da ni ne na riƙa kyautata biya ba, shi kuma ya riƙa kyautata neman a biya shi ba? Sannan ya ce to ya zauna, ya zauna, aka kawo wani abu na dibino aka ɗauka aka ce a je a biya shi bashinsa. Aka biya shi bashinsa, kuma manzo Allah ya ware wasu tiyoyi na dibino ya ce a bashi. Sai da Umar ya ce wannan kuma na me shi kuma? Ya ce na tada masa hankali da kai da ka zara takobi a gabansa, ai ka rikirkita lissafinsa dan ka zara takobi a gabansa, abun da an zo kawai cinikayya ne, me kawo maganar takobi a nan wajen? Umar ka tashi ka rikita mana mutum. Ya ce a bashi wannan. So wannan hali din da ɗabi'an shi sa har Allah sai da ya yabi wannan halin. Wa innaka la ala khuluqin azim. Ba wani wanda Allah ya ce wa halinsa babban babban hali ne, domin al'azimu din Allah ne. To ya ɗauki wannan sunan nasa ya ba wa halin wani mutum, kuma har yanzu kuna tattaunawa kan wannan mutumin daidai yake da kai wai kai. Ka gani? Wa innaka la ala khuluqin azim. To azim waye al-azim? Allah madaukin sarki. To ya ari wannan sunan nasa ya ba wa halin wani mutum, hali ba mutumin ba, wanda aka ce wa halinsa azim, shi ya su ya yake su sunansa. Ka gani? Halinsa aka ce masa azim, to shi kuma shi mutumin sai a ce mar me? Ka gani? To haka al'amarin yake, to haka hali haka yake. To haka kuma akwai abin da kaga a wajen halayyarsa, wato halittarsa daban yake ga dalilai, a wajen halayensa daban yake ga dalilai, to a wajen tashri' shar'antarwa ma to abubuwa da yawa kuma ba ɗaya yake da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su ana kawo irin wannan hadisi. Mutum ne kafara ta wajaba kansa, aka shirya masa abubuwan da za a yi na kafara ɗin, ya ce duka bashi da shi. Wanda ya fi sauƙi wanda za a iya taya shi a ciki shine a taimaka mar ya je ya ba da kafarar da take kansa ta ciyarwa, tunda ya ce bashi da shi. An ɗauko an kawo an bashi, kuma mutumin ya ce to suwa zai je ya kai wa wanda suka fi buƙata fiye da nasu? Ya ce don duk garin Madina da gefenta babu wanda ya kai su buƙata. Manzo Allah ya ce je ka ciyar wa iyalinka. Wannan abun babu wani wanda ya isa ya gangancin yayi wannan abun sai wanda ya isa ya yi, shine ash-shari sallallahu alaihi wasallama. Duk da waɗansu suna cewa wannan abun tun daga kan wannan bai ƙara maimaituwa ba, hususiya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba hususiya bace ga miji, ga wannan mutumin, ko hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yanzu gashi muna tattaunawa akan sunansa. Alhafiz ya ce a shi wannan sunan ma da aka faɗa bai tabbatar da shi ba, bai tabbatar da cewa sunansa ba ne.
Kaga ga wani wannan ya ce an gaya masa, an ce sunansa kenan, kamar yadda a nan ya magana ya ce ni ban gano inda sunan mutumin nan yake ba, haka ya ce. Ko sunan da aka bayar aka ce shi ne wane, ya ce to shi yana ganin wannan ma akwai magana a cikinsa don bai yarda da wannan ba. Ina so in zo inda ya yi magana akan sunan nasa. Ya yi magana akan sunansa Salamatu bin Sakhar al-Bayadi, amma da ya kawo maganan ya ce wala yasihu zalik, hakan bai tabbata ba, bai inganta ba. Wannan a cikin wancan hadisin na farko. A wannan na biyu da ya zo yana sharhinsa wajen maganar ainihin sa'il ba ainihin muhtarik ba, sai ya ce haka aka kawo masa suna da wannan suna na as-sa'il a cikin wannan. Don haka a nan wajen nan ma bai gane menene ainihin sunan da ya magana a kai ba kamar yadda ya faɗa a haka, sai ma dai kawai ya ci gaba da bayani akan yawan abin da aka bashi, na cewa duka aka ɗauki wannan sanhon ko buhun aka bashi. Wasu suka ce an bashi sa'i tiya 15, wani riwayan ya ce tiya 20 daidai, wani riwayan ya ce tiya 25, wani riwayan ya ce 15, 15, 20, 25, wani riwayan ma an ce ya kai 30. To duk ma dai koma dai menene, kaga dai babu tabbaci akan ma wane ne sunan nasa ma, ballantana har ai magana akai. So kaga ba hususiya bace ta wancan mutumin, tunda ko da za a ce tunda kai ne wane bari a baka wannan, ba haka ba ne. Manzo Allah ne ya ga dacewar a masa haka din, kuma aka bar wannan ruksa din. Ko da sau ɗaya abin ya maimaitu, ai dai an yi, tun daga shi tarihi ya tabbatar. Wannan ya taɓa zuwa ga mutumin da yake neman aure, shi ma wata mata ta zo ta kawo kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce Rasulullah, na baka kaina. Saboda manzon Allah ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Idan har ya zamanto wata mace mumina ta ba da kanta ga annabi, idan manzo Allah yana so ya aure ta, to kawai yana iya aurenta, amma wani abun keɓance ne nasa min dunil mu'minin. Kaga har Allah haka ya faɗa, khalisatan laka min dunil mu'minin, shine haka banda sauran mu'minai. Dan ya ce ya tsaga kai ya kalle ta, sun koyar da kansa, bai ce komai ba. Tana ta tsaye, wani mutum ya ce masa ya Rasulullah, ni ba ni ita muna ina so. Ya ce au kana so? Ce to daga nan sai aka ce to sai a zo a bidding process. In shi ne khalisatan laka min dunil mu'minin. Amma yanzu wannan tunda shi ne, shi kuma yanzu dole sai an bi duka ka'idojin da ake bi. Kawo mata sadaki. Yace ba ni da abin da zan ba ta sadaki. Yace duba mana ko da zoben bakin ƙarfe. Yace wallahi ba ni da shi. Yace baka da shi? Yace je ka duba ai kewaya ya zawo. Yace wallahi ya rasulullah ba abin da na samu. An ce a wani ruwayan sai ce amma dai ga zani na a ba ta rabi. A ka'idan yadda suke, yadda ka san ana sa thawbul ihram a ɗaura wani a yafa wani, shi ba shi da na yafawa din ba, kawai iya na ɗaurawan yake da shi. Sai a ba ta rabi. Manzo Allah ya ce a'a, sai me za ta yi da rabin? In aka karɓi rabin a wajenka, kai wanda aka bari rabin ba zai ƙara isar ka ba, ita kuma wanda ta karɓa din ba zai ishe ta ba. Yace to dai abin da ke akwai kenan. Aka duba aka duba kuma rannan din saboda ana so a fitar da wannan hukuncin, sai Allah ya hana wani abu na yunkurin sahabbai, saboda suna so su ga sun yi wani abu wanda za su yi bajinta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ko manzon Allah baya so ya ce musu ku yi kaza, dan baya so ya kura malejin su, bai san a wani yanayi suke ba. Balantana ya ce musu to kowa ya hada wa dan uwansa. Da duk yanda za a yi, wasu za su je su kawo su yi goma. Akwai irin su Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, ya ce da aya ta sauka ta irin ai sadaka ko ai kyauta, sai mu je mu yi dako don mu samu abin sadaka, mu zo mu kawo mu ce gashi manzo Allah mu ma mu bayar da namu. Ba kawai su tsaya iya abin da talakawa a masu kuɗi za su yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a ba da taimako ba. To amma saboda Allah yana so ya fitar da wani hukunci a cikin nan wajen, Sai ya fitar da wannan hukuncin na cewa ba a ce a ba da taimako ba, kuma ba wanda ya zo ya kawo wani abu balantana wani ya ce gashi, ko ba wani wanda ya ce ni manzon Allah zan biya masa sadaki. Kaga ba duk wannan bai ai kaga akwai sahabin da bashi da kuɗi, aka ce masa ya aure, manzo Allah ya ce masa ka je gidan wane ka ce na ce ya baka yarsa sadaki, kuma bari in sa a baka. Ya ce Abubakar ya bashi kaza, ya bashi, ya ce je wajen Umar shi ma ka ce ya baka kaza, da aka zo wajen Abubakar ya bashi, da ya tashi bashi sai ya ba da rubanyan abin da aka bashi, aka ce ya ce a bashi din. Kuma ya je wajen Sayyidina Ali shi ma ya bashi irin kalar wannan, sai gashi abin ya rubanyi da yawa. Amma duk da tunda in wani ne da aka ce masa je, kamar misali je ka ce na ce Abubakar ya baka 20,000, da Abubakar ya ce sai bashi 40,000. Je wajen Abubakar ka ce na ce ya baka 20,000, ka je wajen Aliyu ka ce na ce ya baka 20, kaga an samu 40 ko? To da je wajen Abubakar sai ya bashi 40. To amma tunda an ce masa ya je wajen Aliyu, na ma sai ya je, saboda in yi haka ba, in bai yi haka ba, bai cika umarnin da aka bashi ba. Duk suka lullunka masa aka zo aka kawo. Kaga wannan cewa aka yi a bashi, kuma an samu an bayar din. To shi wannan mai neman auren wanda muke magana yanzu, mabucin wannan kissar tamu, shi sai ba duk waɗannan abubuwan ba a yi ba. Me zai faru? Sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa to kana da wani abu na daga Alkur'ani? Ya ce eh, na haddace sura kaza da sura kaza. Ba duka ma ya kwashe ba. Akwai ruwan da ya ce za ka iya kawo su da ka? Ya ce eh, zan iya kawowa. Ya ce to na baka aurenta saboda abin da ke tare da kai na Alkur'ani. A nan wajen ma manzo Allah bai ma matsa ba na cewa sai ya karanta. Wani kila inda ya karanta haiba ta hana shi ma karatun ma ya ki tafiya daidai. Amma sai aka ce musu shi kenan kana daidai shi ko? An san cewa ba zai yi wa manzo Allah ƙarya ba, in ma ya yi ba daidai ba manzo Allah zai gane. Zai gane. Har baƙaƙen yana hangowa cikin jikin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa, in a ƙwaƙwalwa ko a zuciya Qur'ani ne, ko a wani waje ma ni yake ne Alƙur'anin woho. To ko ma dai a ina yake sai an hango shi, inda yi gibi ma za a gane. Saboda haka bai faɗi ƙarya ba. Manzo Allah ce da baka aurenta. To kaga har yanzu ba za a iya ba da sadaki da irin wannan abun ba. Kamar yadda nake yawan gaya mana, idan aka ce maka za ina kana mutum ya zo ka je neman aure a ce to me sadaki, ka ce a ban da wani kuɗi da zan bayar, amma zan yi muku tilawar izu 40 yanzu nan a nan take in kuna so. In yanzu haka in kuna bismillah kawai ya fara. Sai masa a izu 40 ɗinka ba su, Allah ya ƙara ƙarfin tilawa, amma je ka rubuto. Idan ya iya ya rubuto suka kawo suka gani suka ce gashi ya rubuta izu 40 cif a haka, ko ya rubuta Alƙur'ani kaf shi ne a matsayin sadaki, za a iya karɓa. Ya danganta daga abin da iyaye suka yi. Ko ya ce ya ba da gona, ko ya ba da saniya, ko ya ba da taguwa raƙumi, ko ya ba da mota, ko ya ba da gida, ko ya kawo kuɗi cash, ko ya ba da zinari, ko ya ba da azurfa, duk wani abu. Gona ta ta waje kaza na ba da ita a matsayin sadaki, shikenan za a karɓa, yayi. To amma ba maganar a ce ai wannan ba. To wannan dalilin kaga shi ma wani abu ne wanda manzo Allah ya bambanta ko a wajen tashri shar'anci ya bambanta akan wannan. Kaga sai da Aisha radiyallahu anha ta ce ta ga manzo Allah ta ce da ina taya mata ma kishi, ya za a ce mace ta tashi ta ba da kanta? Ta ce ban shiga hankali na ba sai da na ga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake masa. Allah subhanahu wataala ya yi magana akan tsarin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya lissafa mutanen da ya halatta a gare shi. Inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Aka lissafa waɗannan mata. Sannan aka ce yanzu matan kuma manzon Allah yanzu wancan abun an dakatar, yanzu la yahillu lakum nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Yace mata bu halatta gare ka ba yanzu daga ba yanzu, ko ka ce zaka musanya waɗansu da su, ko da kansu ya burge ka, sai dai idan abin da daman ka ta mallaka ta sabbi zaka yi.
Amma yanzu waɗannan matan na manzon Allah, Allah ya ce to kuma yanzu mun dakatar da wani aure, wacce duk ta shiga ba ta fita ba, ba wacce za a saka, kuma wacce duk bata shiga ba ba za ta shigo ba, ba wacce za a aura. Mun tsaye da auren haka. Kaga wannan gidan waye ake wannan abu? Sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ce manzon Allah kuma Allah ya sake dawowa ya ce maka kuma turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardina bima ataytahunna kulluhun. Yace a cikin matan da muka ce maka kar a saki kowace, kar kuma a auro kowace, ka jingina wacce ka ga dama daga cikin su, ka jawo wacce ka ga dama a cikin su, kuma wacce ka ji kana buƙata cikin wanda ka killace ka ƙaurace mawa din, kuma nan ma ba laifi a gare ka. Matan ga su nan naka ne, amma waɗanda ka ga dama ka jingine su, wanda ka ga dama ka jawo su cikin waɗanda ka jingine din, kuma in ka ga dama kana buƙatan wasu daga cikin su kuma babu laifi a gare ka. Yace su kuma hakan shi yafi kyautuwa gare su, yafi kusanci na hankalinsu ya nutsu, kar wacce ta yi baƙin ciki, su yarda da abin da dukkan musu dukkansu, wala yahzanna, kar su yi baƙin ciki, wa yardaina, su yarda bima atatu kullum, dukkanin su kowace ta yarda da wannan abu in har ta zama mai imani ga Allah. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna aw an takuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba zai taba yiwa ga mumini namiji da mumina mace ba idan har manzon Allah ya yanke hukunci, da Allah da manzon Allah suka yanke hukunci, ya zamanto wai suna da wani zaɓi na al'amarinsu. Haka aka ce masa ai. To Aisha kanta cewa ta yi ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Manzo Allah, ni ba ina ganin Ubangijinka ma yana gaggawa ya biye son zuciyarka yadda kake so, Allah gaggawa yake yi dan ya saukar da aya a bisa ga wannan tsarin. Wannan kaga a tashri' ne a cikin haka. Sau abubuwa da yawa za su zo su faru a haka. Manzo Allah ya ce to aje a yi kaza, kuma shikenan ya zartar, hakan yayi. To wannan duka yana nuni a matsayin a fifiko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bambancinsa da sauran halittar Allah. Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallama daraja da fadila da wasila, Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Sai muke tashi ina almujami ko? Eh, shine babul mujami fi ramadana hal yut'imu ahlahu min al-kaffarati idza kanu muhawij. Shine ce wanda ya zama yayi jima'i a ramadana da gangan, shin idan kafaran nan da aka ce za ta hau kansa zai iya ciyar da iyalinsa daga wannan kafarar abincin idan ya zama su ma mabukata ne? Kaga kaji irin wancan magana. Nan ya je ya ba su su a maimakonsa, nan kuma idan ya zama su ma a gidansa iyalin nasa mabukata ne, ya iya ba su wani abu daga cikin abin da zai yi kafarar da su. Kaji bambanci, wancan baki ɗaya iyalin ya kaiwa, wannan kuma zai iya ba su. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الآخر وقع على امرأته في رمضان. Yace wannan mutumin da kake gani manzon Allah ya afka wa iyalinsa a Ramadan. Faqala sai ya ce mar atajidu ma tuharriru raqaba, kana da abin da zaka iya tawuyaye? Qala la, ya ce a'a. Qala fatastati wa anta suma shahrayn mutatabi'aini, to kana da ikon da zaka iya yin azumin wata biyu a jere? Qala la, ya ce a'a. Qala afatajidu ma tut'imu bihi 60 miskinan, to yanzu zaka samu damar da zaka iya ciyarwa da miskini 60? Qala la, ya ce a'a. Qala fa utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamrun wa huwa az-zabil, qala at'im hadha anka. Sai aka kawo masa abinci wanda dabino ne a ciki, jaka ce ko burgami ko buhu ko sanho ƙato, ko yanzu ka ce daro ko ka ce kwando, duk zai iya ɗauka irin manya-manyan nan. Sai aka kawo shi aka bashi, aka ce masa meye? Yace ka je ka ciyar wa iyalinka. Yace ala ahwaja minna, a bisa wanda suka fi mu buƙata manzon Allah, ma baina labataiha ahlu baitin ahwaju minna, a tsakanin wannan kwaruruwan na Madina babu gidan da ya kai gidansu buƙata. Yace fa atihu ahlaka, sai manzon Allah ya ce je ka ciyar da shi iyalinka. Kaga in wannan ma kenan wannan hadisin shi za a iya ɗauka akan cewa wanda aka ba da dama na ya ciyar da duka To kuma kenan ai automatically an ba shi dama ne ya ciyar da wani abu, tunda an ce ba ya je ciyar baki ne, to ballantana kuma yanzu wannan zai ba wasu kuma ya ba shi, ya ba wa iyalinsa. To haka yake. Babul hijama wal qayl sa'im, yin ƙaho ɗin nan da ake yi na hijama, wal qai da kuma amai, lissa'im da mai azumi, yaya hukuncin sa yake? Wa qala li Yahya ibn Salih حدثني معاوية بن سلام حدثنا يحيى عن عمر بن الحكم ابن ثوبان سمع أبا هريرة رضي الله عنه إذا قاء فلا يفطر إنما يخرج ولا يولج. ويذكر عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه يفطر والأول أصح. وقال ابن عباس وعكرمة الصوم مما دخل وليس مما خرج. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يهتجم وهو صائم ثم تركه، فكان يهتجم بالليل، واحتجم أبو موسى ليلا. ويذكر عن سعد وزيد بن أرقم وأم سلمة أنهما احتجموا صياما. وقال بكير عن أم علقمة كنا نهتجم عند عائشة فلا تنهى. ويروى عن الحسن عن غير واحد مرفوعا فقال أفطر الحاجم والمهجوم. وقال لي عياش حدثنا عبد الأعلى حدثنا يونس عن الحسن مثله. قيل له عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم، ثم قال الله أعلم. To a nan wajen wannan lungun za mu ga ya kawo riwayoyi da yawa da kuma ra'ayoyi na malamai da yawa. A nan ya ce Yahya bin Salih yana gaya mun cewa Muawiyah bin Salam yana riwaya daga Yahya daga Umar bin al-Hakam bin Sauban, ya ji Abu Huraira yana cewa idza qa'a, idan mutum yayi amai, fala yuftiru, to ba zai zama wannan aman ya karya mara azumi ba. Sai aka ce, ya ce inna ma yukhriju, ya ce domin ai kaga nan fita yake yi, wala yuliju, ba shigarwa yake ba, fitarwa yake ba shigarwa yake ba. Abinda ake nufi da ai kaga amai wani abu ne ya fito daga cikin jiki ko daga cikin ciki, to ba zai karya azumi ba, abin da yake shiga cikin ciki shine yake karya azumi a bisa ga wannan kaulin. Haka nan an yi wata hikayar, an ambata daga Abu Huraira cewa kuma annahu yufdiru, a'a yana karya azumi. Wal awwalu asahhu, ya ce amma na farkon shine yafi inganci a wajen ra'ayin Abu Huraira. Ibn Abbas da Ikrima suka ce as-sawmu, shi azumi, mimma da khala, daga dukkanin abin da zai shiga cikin ciki ne, walaysa mimma kharaja, ba da abin da zai iya fitarwa zai fito daga cikin jiki ba. Wannan shi ba abin da suka ce kenan. Tunda haka ne amai fita yayi daga jiki, so azumi bai karye ba. Haka Ibnu Umar ya kasance ya hata jimu, yana yin hijama, yana yin ƙaho, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Thumma tarakahu, daga baya sai ya daina. Fa kana yahtajimu bil layli, sai ya kasance yana yin hijama din da daddare. Haka Abu Musa al-Ash'ari shi ma an ga yayi ƙaho da daddare. Ana yi wa riwaya daga Sa'ad da Zaid ibn Arqam da Ummi Salama cewa dukkaninsu su kuma sun yi azumi, annahuma, su biyun nan Zaid ibn Arqam da Sa'ad, sun yi hijama, sun yi ƙaho siyaman kuma suna azumi. Wa qala Bukair an Ummi Alqama, Bukair ya faɗa daga Ummi Alqama tace kunna na hatajimu, muna yin ƙaho inda Aisha, a wajen Aisha, fala tanha, ba ta yin hani. Wato ma'alan abun muna yin ƙaho a lokacin kuma da azumi. Haka an yi riwaya daga Alhassan da wani mutum ɗaya wanda fiye da haka, amma marfu'i, suna ɗaga shi. Abin da yake cewa nassin hadisin ya ce aftar alhajim wal mahjumu, nan kuma sai aka ce mai yin ƙaho da wanda ake wa ƙahon dukkanin su azumin su ya karye. Tunda ai kaga zuƙowa ake, kuma sai jinin ya zo cikin bakinsa sannan ya furzar ko. To tunda haka ne irin wancan ƙaho na zamanin da ba na yanzu ba. To da aka yi wannan sai aka ce to da wanda aka yi wa ƙahon da wanda ya yi ƙahon duk azumin su ya kare. Afqara al-hajim wal mahjum. Wa qala li Ayyash, ya ce Ayyash ya ga mun, ya ce haddathana Abdul Ala haddathana Yunus al Hasan mislahu.
Irin karin wannan. Kila lahu, sai aka ce wa Al-Hasan, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am, ya ce eh, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala, sannan kuma sai ce Allahu a'lam, Allah dai shine ya sani. To a nan kaga a nan za mu ce ga hukunci guda biyu sun faru gare mu. Akwai hukuncin yin ƙaho da azumi, akwai hukuncin amai da azumi, wanda dukkaninsu an samu daga malaman tabi'ai da malaman sahabbai wanda suka nuna cewa yin ƙaho baya karya azumi. Haka kuma akwai riwayar da ta nuna cewa yin ƙaho yana karya azumi, haka yin amai yana karya azumi, haka kuma yin amai baya karya azumi. To kaga a nan wajen shine sai in an koma mazhaba, to shine sai ta yi wa abun filla filla, ta ɗauki abin da aka tsaya a kansa a ciki. Duk wannan an same su, akwai hadisai da yawa wanda insha Allah ta'ala a darasin mu na gaba in mun zo za mu bibiye su, sannan kuma sai mu ci gaba da wannan ɗinsa. Akwai dai hadisin ko na biyun ko? حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا شعبة قال سمعت ثابتا البناني قال سئل أنس ابن مالك أكنتم تكرهون الهجامة للسائم, كنا كرهن تين قهوغ من أزمي? قال لا, sai ce a'a, illa min ajli dha'fi, sai dai idan ya zama raunin ya kai rauni. Wa zada Shababatu haddathana Shu'batu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallama, wato a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah a darasin mu na gaba za mu kawo hadisan da suka tattaimaki kowane ra'ayi daga cikin waɗannan ara din. Wallahu ta'ala a'lam.